Ko akwai alamar wasa? In ka dibi ƙasa, akwai alamar wasa? Cewa da gaskiya muka ci sama, da gaskiya muka ci ƙasa. Don haka wallahi qawluhu haqq, magana ce gaskiya ce da ya ce shi an mamallakin mulki kuma shi ka ba da shi ga wanda ya so. Don haka mu gare mun ka dogara. In su suna faɗi da ƙarya suka yi, don ɗabi'unsu da ayyukansu sun gwada suna ganin su gaba da mulki. Mu ko mun san wallahi ƙarya suka, kuma ƙarya suka, kuma ƙarya suka. Allah ɗai.
يؤتي ملكه من يشاء.
Allah shi ka ba da mulki shi ga wanda ya so. Don haka mu nan mun ka tsaya. Allah shi kai mu bayan zaɓe, immediately bayan zaɓe, siyasa ta 2027 ta ci gaba. Aikin farko da zan yi, Allah so, shine kewa ya buɗe duk ofisosa na Aminu Jilani Foundation faɗin jihar Zamfara. Kuma don ko da ke bari in shiru tukun, kada in wuce takalma. Dama ai babu komi yanzu dai a yi shiru. Ƙarshe ina وصلى الله على النبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. وبعد، jagoranmu kuma mai gidanmu, Most Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON, jagoran tafiyar gidan Distinguished Senator, kuma shugaban hukuma, shugaban
Shugaban hukuma na zai mai jiran gado.
Mu ce takalmina. To na ce wanda bashar ya ce ba wannan kwamishina, amma
Yadda muka buƙata Allah.
Sauran jagorori, kwamandodi da muka da su, shehunan malamai, masoya wannan tafiya tamu, jagororinmu na ƙananan hukumomi, sauran jama'a, musamman kuma 'yan uwa mata, 'yan jaridu da jami'an tsaro, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda shi ya wajaba a gode ma farko da ƙarshe, bayyana da ɓoye, kuma shi ya wajaba a gode ma a cikin kowane irin yanayi. Ina godiya gare shi akan ni'imomi da ya mana masu yawa. Daga cikin ni'imar da Allah ya mana wanda ya wajaba mu gode mashi shine Allah ya mana sutura ta al'umma. Wannan sutura ce mai girma kuma ni'ima ce. Allah da kanshi ya ce: "Wa laqad karramna bani Adam."
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na so ya tsaya kan aya, amma ƙarshen aya sai fasara farkon wani mu fasara ta duka. Cewa yi: "Wa laqad karramna bani Adam." Hakika mun girmama, mun darajantar da ƴaƴan Adam. Kai, Adamu halitta shi. Bai ce mun girmama Adamu ba. Ko Adamu ne ya ce ya girmama, alaihi salam, ai Allah ya girmama mu. Dan duk wanda ya girmama ya fi ya girmama. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mu ɗin nan, inji Allah, mun ɗauki ɗan Adam a sarari da kuma a teku. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuma Allah ya wa razaqnahum min at-tayyibat. Kuma muka azurta su daga abubuwa masu tsarki, masu daɗin ci, wanda za a ci a zauna lafiya, a kwana lafiya, kuma ya gina jiki. In gan ku a buɗe offices a yawa, a yawa, a yawa, musamman bisa ga tattauna da muka yi da shi jagoran mu. Duk dai Allah bai kaddarta ba, don har ya aminta mun yi magana da shi za mu yi offices, ya yadda mu je kowace lokacin gama ɗinmu mu buɗe offices. Wasu ma har sun ce mini sun samu offices, sai ga abubuwa da suna ta ɗaukar hankali, Allah bai kaddarci wannan ba. Ƴan uwa, idan aka dibi wanda suke haya tebur ɗin nan, shehunan malamai wanda ba cewa an kai distinguished senator na kiran su ba, sun karɓi kira Aminu Jelani. Ni da su duka da sauran mabiya ya kamata mu gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To yan uwa, Allah ne ya muna muwafaka, muna cikin tafiyar siyasa. Wallahi ba don mun zanna mun yi tsari mun yi plan ba. Allah shine yayyan mu tsari. Haka muke tafiya, sai Allah ya aza hannuwanmu ga hannuwan distinguished senator. Akan.
Yarda tashi da tamu. Waɗansu suna da labarin yadda aka yi, domin waɗansu daga nan cikin ciyamomi da su muka je Kaduna muka yi meeting na sulhun da aka yi da tsohon gwamna Abdulaziz Yari. A daidai gaba da ko ƙarshen kai ƙarshen magana mu da shi ba, ya nemi mu zo a tattauna, muka je aka tattauna, aka yi sulhu wanda na farko. Waɗansu ko su muka ta cikin shugabanni na lokacin gama mun ɗauko waɗansu, ina ganin kai kana ciki, kai kana ciki, ina ganin Mafara, abin nan, Bakura suna ciki shugabannin. To abin da ke so in faɗa mana, ɗan uwa, ni ina da yaƙini Allah shi ne masanin gaibi. In Allah ya so, Distinguished Sanata ba zai ci amana mu. Sanda muka zo muka fara tafiya da shi, game da Malam Ahmad ya faɗa, gaskiyar magana sai ni gano kuma ni yadda da ɗan adam kada ka yi hukunci daga nesa, bari sai kun yi hulɗa sannan ka ce ka yadda ko baka yadda ba, shi wani ne ko kuma shi wani. Wallahi da muka zo muka yi hulɗa, abin da ke cin waɗansu malamai ko wannan mutum da kuke gani, to limamai su yi haƙuri, na sa akwai limaman juma'a da raunan su. Ne ce wallahi ni na san limaman da suke hawan mimbari, amma ba sai imani abin da a cikin zuciya ba, amma zahiri wannan ya yi su imani, saboda mun ci karo da abubuwa masu nauyi wa'anda suke na samu ne. Ya ce wallahi ya yadda ya riƙe amanar sulhun da an kai bisa ga duk abin da zai samu bayan mun yi sulhu da tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Wannan abun da ya sa nake yau maimaita shi, abu ne wanda ke ba ni mamaki da irin da ɗan adam suke yau. Wani a gita mai mukami da kuɗi ya ce a'a, ya yi dai riƙe amana individual, mutum kwara guda, bisa ga duk abin da shi zai samu sha'awa da shi da mutane da iyali. Wallahi ba ƙaramin mai imani ka iya wannan. Wani abu da Malam Ahmad Ismail ya faɗa, ni ga hulɗata da shi na tabbatar da bai faɗa maka ƙarya ko bai yaudara. Wannan magana da nake faɗa muku, gwamna daga ci yanzu a gidan shi a Abuja, bayan da aka ya tsaye da mu takara, ni ina cikin ɗaki, ni da shi muna magana, yake faɗin cewa wallahi idan sanata ya ce maka ya yarda, in ya ce maka bai yarda ba, bai yarda ba. Sai ce amma dai haƙa shi sai duro a shan wanda na san shi ma yana ne, shi ma yana ya ce haƙa shi nan kaza kaza ba, amma dai na san in ya ce ya wallahi ya yi, in ya ce maka bai wallahi bai ba. Ni na san halin shi, in ji shi gwamnati ga wanga wanda ka ci yanzu a gidan shi a Abuja, wallahi shi wannan magana. So abin da yake so faɗa mana, ‘yan uwa, dukkanin mu gode ma Allah da Allah ya ba mu jagora na siyasa mai gaskiya, mai amana, mai jajircewa. Ita wannan hulɗa ta siyasa wallahi ba hulɗa rago ba ce. Kai, ba ma siyasa ba, da duniya da lahira rago bai da rago. Ita duniya sai ka jajirce, lahira ma sai ka zan namiji. Ba mu sallallahu alaihi wasallam, inna sil'atallahi ghaliya, kayan sayarwa haja Allah tare gare su. Sai ya ce menene aljanna? Ala wa aljanna, aljanna tare gare ta sai ka ba da jininka, sai ka ba da sai ka nan sannan ka samu aljanna. So ita ma duniya sai ka samu jagoran da ka iya kuɗi kuma ya tsaya wuri guda.
Jajirtacce.
Domin Ubangiji Allah ya haɗa mu da jagora jajirtacce game da Malam Nasu ya faɗa. Muna roƙo Allah mu ɗaukakin sarki shi wannan jagora namu jagoranci, kada Allah ya bashi da dubara shi. Shugabanni na ƙananan hukumomi, ina ƙara godiya gare ku akan namijin ƙoƙarin da kuke ko shi kuna samun saƙonni a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wani abu da ya bani sha'awa da ku, lokacin da Distinguished Sanata ya yi sulhu da tsohon gwamna, kuma aminta, kuma kun ba da goyon baya 100%, babu yaudara, ba cin amana. Da aka dawo, shi wannan jagora namu, tsohon gwamna, ya je ya yi sulhu da gwamna na yanzu. Aka zo aka tsince ku waɗansu ku, muka je Kaduna, muka kwana 2 da ku, aka yi shawarwarin cewa a yarda da wannan sulhun da jagora ya yi, kuma kuka ce kun yarda. Ba ku koma yankunan ku kun ce kuna jiran sai su waɗannan 'yan takarkarun wannan yankin sun fide ku tsakanin ku da su sannan ku hulɗa da su ba. Umarnin shi kun kai. Haka ne ko ba haka ba? Da ya ce ku yi, kun ka ce kun yi, kuma kun ka ce kun ka ba da gudunmuwar ku 100% domin ganin an yi nasara a cikin zaɓuɓɓuka na yankunan ku. Kuma alhamdulillahi kun yi tsaye, kuma Allah ya ba da nasara a wannan yankunan.
Wannan abun mu gare mu abun farin ciki ne kuma abun jin daɗi ne. Don mi? Domin ya gwada tahiyyar gidanmu akwai biyayya, ya gwada tahiyyar gidanmu akwai da'a, ya gwada tahiyyar gidanmu akwai tsari. Duk tahiyyar da bata da jagoranci, wallahi bata nasara.
Insha Allah.
Duk duniya in ga ƙasa ta wace, to daga yi ma shugabanta tawaye. Duk ƙasar da ta ce shugabanta da ƙarfi, tarihi ya gwada sai ƙasa ta wace. Typical example, ga Yemen, ga Syria yanzu da ake ta rikita, ga Iraki, ga Libya, ga sunan, ga sunan, ga sunan. To mu gidanmu akwai biyayya, kuma duk sanda shugaban mu ya ce ga inda za a je, insha Allah nan za mu bi kuma nan za mu je, kuma in Allah ya so muna tare da nasara. Sauran manyan malamai, Allah saka muku da alkhairi da addu'o'in da kuke yi da fata ta alkhairi da kuke yi. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske yadda Allah ya sa kuke fahimtar distinguished senator. Da yawa malamin da idan muka haɗu muna magana da shi, ina faɗa mashi ga ni yadda nisan sanata. Ina tuna wani limami yana nan ya ce, "Kai, amma ko wallahi sanata ya daɗe yana ƙwaro mu." Ai mu san haka yake ba. Wasu ya yana ƙwaro su don suna ganin ba abokin hulɗa su ba ne. To alhamdulillah, yanzu kawai sai ina ganin limamin nan, liman Hafizu yana ne ma sunan shi. Kawai sai ma ko ban nan ko bai ko kawai sai isko shi wurin sanata. Ya ɗauko hawan gaba da ne ya ɗauko daga shi ya ma gini, so ya ma wuce da ni gaba. So akwai wanda muka je tare da su, so aka sanata, sai guda ya ce, "Kai, wannan mutum haka yake?" Ya ce, "Ai har abada daga hawan jini saboda kullum cikin nishaɗi." Wani malami ba ɗauka magana wallahi. Ya ce, "Amma wallahi wanga har abada bai hawan jini saboda ya isko shi very friendly." So wannan abu shi ne mutum kuma shi ne jagoran mu. Ina roƙo Allah mu ɗauke sarki da su kusanta, Allah shi kare maka jagoranci. Malam Ahmad ya faɗi wata magana, waɗansu ku suna nan, musamman manya. Muna meeting ya kira waya game da Malam Ahmad ke faɗa, ya ce tunda su Dauda sun riga mu yin booking garin da mu tarali, domin mu daga namu. Kun ga wannan abun jin daɗi da abun alfahari. Sannan ya ce duk wanda a wurin ya ba shi ₦10,000. Ina ganin malamai haka an kai ko? Sannan ya ce matasa da a can waje ya ba da naira miliyan 1 ga ciyaman, gashi raba musu. So dukkanin mu abin da muka tashi wurin cewa lalle mu Allah ya muna da uba a cikin siyasa, muna da jagora a cikin siyasa. To wannan shine jagoranci. Na roƙo Allah mu ɗauke sarki ya saka mana alkhairi. Ƙarshe abin da zan faɗa mana shine kowa koma local government ɗin shi ya ƙara kyautatar da structure ɗin shi. Ita 2027 ta fara kusan watanni 6 da suka wuce, kuma mun shirya mata da ikon Allah. Kada wani ya zaci, wallahi tallahi a jihar Zamfara akwai wanda muka tsoro. Billahi la ilaha illa huwa, babu shi. Wallahi babu shi. Ku jira waɗa muku, wallahi tallahi Allah bai wani ɗan mace ba, kuma ya Allah ya so ba za a yi shi. Jihar Zamfara jihar mu ce, mu ƴan jiha ne, babu wanda ya muna alfarma ya mai da mu ƴan jiha. A Allah ya mai mu ƴan jihar Zamfara. So don haka abun da nake so ya faɗa mana, 2027 ta fara tun wata 6 sun wuce, kuma mu ba mu muka jawo ta ba. Wa'anda sun ka jawo ta suna ci na, kuma mu mun shirya musu.
Kuma mun gane karatu.
Ina faɗa muku, kowa ya koma ya gyara structure ita za mu yi siyasa ta ƙwarai. In Allah ya mu a gidanmu babu wake da shinkafa, ko dai wake zalla ko shinkafa zalla. Kawai a ci layi ko mata mu komo nan, kowa ta shi ishe shi. Ai Allah ne kawai. Billahi la ilaha illa huwa, da Allah ya ce shi ka bani mulki, shi ka bani shi.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
‘Yan uwa, Ubangiji Da ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba, ma khalaqna samawati wal arda.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Ai wallahi ka ta da kai ka dibi sama, kai ka san ba wasa akai ko akwai alamar wasa? In ka dibi ƙasa, akwai alamar wasa? Cewa da gaskiya muka halicci sama, da gaskiya muka halicci ƙasa. Don haka wallahi qawluhu haqq, magana ce gaskiya ce da ya ce shi an mamallakin mulki kuma shi ka ba da shi ga wanda ya so. Don haka mu gare mun ka dogara. In su suna faɗi da ƙarya suka yi, don ɗabi'unsu da ayyukansu sun gwada suna ganin su gaba da mulki. Mu ko mun san wallahi ƙarya suka, kuma ƙarya suka, kuma ƙarya suka. Allah ɗai.
يؤتي ملكه من يشاء.
Allah shi ka ba da mulki shi ga wanda ya so. Don haka mu nan mun ka tsaya. Allah shi kai mu bayan zaɓe, immediately bayan zaɓe siyasa ta 2027 ta ci gaba. Aikin farko da zan yi Allah so shine kewa ya buɗe duk ofisosa na Aminu Jilani Foundation faɗin jihar Zamfara. Kuma don ko da ke bari in shiru tukun, kada in wuce takalma. Dama ai babu komi, yanzu dai a yi shiru. Ƙarshe ina son in isar da sako na mai girma gwamna wanda distinguished sanata suka yi magana, ya ce a faɗi saƙon shi mai girma gwamna. Alaraman da ya buɗe da wanda ya ruhe, mai girma gwamna ya ba su mashina. Mawaƙi na farko da na ƙarshe, mai girma gwamna ya ba su mashina. Allah Ubangiji ya tabbatar muna da mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Allah ya tabbatar muna da mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Allah ya ba mu nasara baki ɗai. Allah ya sa gwamna ya zarce, dukkanin mu kowanne mu ya zarce. Kuma Allah ya sa mu yi aiki cikin nasara. Sanata, Allah shi gwada mu na ƙarshen wannan zaɓe naka lafiya cikin cikakken nasara. A wanda ka fi Senate President ya ce nema, distinguished senator bai neman Senate President, President of the Federal Republic of Nigeria, insha Allah.
Allah ya masu
La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara faɗi, kada wanda ya ce wa sanata Allah ne Senate President, mu ba shi muka nema ba. Gaba ɗaya wanda bai cikin tsarin mu, wanda ka fida ya ce ya nema. Mu Allah ya san me muke nema gare shi, kuma shi ka bayarwa, ya sa abin da a cikin zukatan mu Allah shi baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.